Sama da 'yan gudun hijira 200,000 ne ke cikin yunwa a Najeriya. Sama da 'yan Najeriya 200,000 da aka raba da muhallansu sakamakon tashin hankali da aka daɗe ana fama da shi ne suke kokawa a yanzu haka saboda rashin abinci da matsuguni, bayan da hukumomi a yankin arewa maso gabas suka rufe wasu sansanoni da suke zaune tare da dakatar da agaji, in ji ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta ƙasa da ƙasa wace Human Rights Watch. A watan Oktoban shekarar 2021, jihar Borno, wato inda rikicin Boko Haram ya fi kamari, ta sanar da cewa ta rufe dukkan sansanonin da ke riƙe da dubban mutane da suka rasa matsugunansu tare da mayar da wasu daga cikinsu zuwa yankunansu. Gwamnatin jihar dai ta tabbatar da cewa an samu cikakken tsaro, don haka ya kamata a yaye mutane da suka rasa matsugunansu daga tallafin jin kai. A wani rahoto da ta fitar ranar Laraba, ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Human Rights Watch ta ce mutanen da aka kora daga sansanonin na kokawa kan rashin biyan bukatunsu na yau da kullum da suka haɗa da abinci da matsuguni a wurare da suka koma ko kuma wurare da aka sake tsugunar da su. Sama da mutane 140,000 ne aka kwashi daga sansanoni takwas da ke jihar Borno, yayin da aka dakatar da tallafin abinci ga wasu sansanoni biyu a watan Agustan wannan shekara, in ji Human Rights Watch. Waɗannan sansanonin biyu suna ɗauke da mutane sama da 74,000, kuma an tabbatar da cewa za a rufe su a ƙarshen wannan shekara. Gwamnatin jihar Borno tana ƙuntatawa dubban mutane da suka rasa matsugunansu waɗanda ke rayuwa cikin mawuyacin hali domin cimma wata manufa ta ci gaban gwamnati na kawar da mutane daga ayyukan jinkai, in ji wakiliyar Human Rights Watch a Najeriya, Anechi Iwan. Ta hanyar tilastawa wasu mutane ficewa daga sansanonin ba tare da samar musu da hanyoyin da za su iya samun tallafi ba, gwamnatin na ƙara ta'azzara wahalhalu da suke ciki tare da ƙara musu rauni, in ji ta. Kwamishinan yaɗa labarai na jihar Borno, Baba Kura Abba Jato, ya shaida wa kamfanin dillancin labarai na Reuters cewa ba zai iya cewa komai ba kan wannan rahoton. Gwamnatin jihar ta ce wasu yankuna da mayaƙan Boko Haram suka mamaye a baya an samu kwanciyar hankali, don kuwa 'yan yankin sun koma, kuma ta sake inganta tsaro a wasu ƙauyukan. Ko da yake ƙungiyoyin agaji sun ce har yanzu suna fuskantar hare-hare. Wasu daga cikin sansanoni da mutanen da suka rasa matsugunansu sun fuskanci barkewar cutar kwalara, kuma ƙananan yara ne suka fi fama da cutar. A watan da ya gabata, kimanin mutane 2,000 ne suka fara ƙaura zuwa wani sabon rukunin gidaje a Ngaramma wanda Majalisar Ɗinkin Duniya da gwamnatin jihar suka sake ginawa. Ƙarshen rahoton kenan, Nuruddin Usman Ganye,